Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da zuwa shafinmu na Fikira Tech and Crypto. Shafi ne da yake koyar da harkar cryptocurrency, forex trading da kuma hanyoyi na online skills daban-daban kala-kala sama da guda 10, kamar irin su video editing, cartoon and animation, graphic design, blogging, haɗa Android app da dai sauransu. Idan wannan shine karonka na farko da ka shigo wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka duba ƙasan wannan bidiyo, za ka ga alama ta subscribe, sai ka mana subscribe. Idan kuma ka ga wannan bidiyo ne a shafinmu na TikTok, to kai ƙoƙari ka mana following, domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa na cewa ana bibiyar mu, sannan kuma hakan zai baka dama kai ma idan mun yi wani bidiyon ba tare da mun saka ba, ba tare da sai mun ce a je ba, ba tare da sai mun tura link ɗin shi zuwa other platforms ba, za ka gan shi an yi notifying ɗinka cewa mun ɗora bidiyo, sai ka je ka kalla domin ka ƙaru da irin abubuwan da muka saka ciki. A wannan bidiyo insha Allahu za mu yi bayani ne akan wasu matsaltsalu da muka gano wanda Axi copy trading ko kuma Axi trading platform, wanda broker ce na kawo a can baya. To yanzu muka gano wannan matsalolin, yasa ya kamata a ce tunda har mun kawo muku ita kuma kun karɓe ta, kun nuna cewa yes, mun ba ku gudunmawa, to ya kamata tunda mun ga matsala mu sanar da ku, domin shi ma ɗin ku san matsalar. Idan ka ga cewa eh, kan za ka ci gaba da amfani da shi a haka, falillahil hamd. Idan kuma ka ga cewa ya kamata ka canja, to sai ka canja. Akwai broker da yawa wanda muke ganin kamar ba su da matsala, insha Allahu za mu ci gaba da kawo su. Sannan wani zai iya cewa wataƙila ta yaya na kawo Axi broker kuma yau zan ce ga matsalar ta? To ba wai wani abu ba ne ba. Wani ko kuma mutum ya tunanin cewa a'a, ai Axi ko kuɗi ne ba su bani ba, ko kuma sun yi alƙawarin sun karya. No, ina yin abun nan ne don ku. To tunda na kawo muku shi a matsayin ku ƙaru, sai kuma daga baya na gano matsala, ya kamata in zo in gaya muku shi domin ku san da matsalar. Idan ka ga za ka yi amfani da ita a haka, shikenan, ka yi amfani da ita haka. Idan ka ga cewa kuma ya kamata ka canja, sai ka canja. Wannan shine nan abin da ya sa muke so mu gaya maka matsalar, sai ka gani walau ruwanka ne duk abin da za ka yi, ko dai ka gyara, ko dai ka ci gaba da amfani da ita, ko kuma ka canja. Ni dai insha Allahu zan fita haƙƙi, zan yi muku bayanin wannan matsaltsalu. Matsaltsalu ne aƙalla wajen guda huɗu, wanda kuma kowanne in muka yi bayanin shi zaka ji ma in aka faɗa maka matsalar sai ka ji ma ai ta fi huɗun ma. Wata matsalar tana da reshe ɗaya, wata tana da reshe biyu, wata kuma ita kaɗai ce nan kawai matsalar ta ba da reshe. Don haka ku biyo mu. Kafin mu fara bidiyon amma, muna ƙara tuna muku da cewa makarantar ɗin nan dai ta ido da ido tana nan muna karatu a ciki. Kai ƙoƙari ka mallaki fom ɗin wannan makaranta akan ₦10,000 kacal, wanda da zarar mun sallami ɗalibanmu na batch C, wanda shine yanzu muke registration, to daga ranar wannan aji zai koma registration ɗin shi ₦15,000 daga maimakon a ce ₦10,000. Don haka kai ƙoƙari kai registration kafin wannan batch C ɗin su ƙare. Baya ga haka, akwai sabon aji da muka buɗe na online skills, wanda za mu koyar da cartoon and animation, graphics design da kuma video editing, wanda za ka iya yin shi da wayarka ta hannu da ko kuma kwamfutar ka, ma'ana video editing ɗin kenan. Shi kuma cartoon and animation za mu koyar da shi da za ka yi shi da iya wayarka ne. Graphic design shi ma za mu koyar da shi da za ka yi shi da iya wayarka. Don haka za mu shiga wannan bidiyo insha Allah mu fara muku bayanan matsatsalu da Axi broker suke da shi ɗaya bayan ɗaya bi iznillahi ta'ala. To, matsala ta farko da wannan broker take da shi na Axi broker. Matsalar ta farko ita ce nan, ba sa swap free, ma'ana no swap free account at all. Babu wani swap free account da suke supporting. What is swap free account? Na san da yawa sun san me swap free account, sannan kuma sun san me swap account. To ba sa yin swap account. Idan na ce da ku swap account ko kuma swap free account, ina nufin swap account wani account ne wanda Islamically is prohibited saboda is dealing with interest. Interest, bari in muku bayani filla-filla. Shi a harkar forex trading, mafi yawancin duk masu cewa haramun ne, suna haramta shi ne nan saboda wannan swap ɗin. Swap shine nan idan kai ka je ka yi trading kawai sai dare yayi baka kulle ba, to kafin gari ya waye, idan lokaci ya irin daga ƙarfe 10:05 zuwa 11:05, to za su ɗauka maka swap fee, ma'ana charges ne wannan for overnight holding da kai, kuma kullum za a cire maka wannan. To wannan overnight holding ɗin da kai ka riƙe position har ya kai dare, to za su ɗaukan maka swap, ma'ana charges akan wannan. To Islamically wannan is prohibited. Ya za a ce wai na sai abu a wajenka, na zo kasuwar shagonka na sai shinkafa, kawai.
Kawai sai a ce saboda ban ɗauki wannan shinkafar a ranar na tafi da ita gida ba, in gari ya waye sai na biya ka? No, wannan is an interest. Iya kuɗinka na shinkafa misali shi kaɗai zan baka. To wannan dalilin yasa su Axi su kuma ba sa supporting swap free account. Dalilin da yasa na ce ba sa supporting swap free account, ma'ana account ɗin da ba shi da wannan swap ɗin shine swap free. To ba sa supporting ɗin shi. Mun yi magana da manyan jigon su na Afirka gaba ɗaya, har ma da manyan manajojin su na duniya, mutum biyar haka muka yi meeting da su, muka tattauna da su. Na ce su gaya mun hujja ko kuma su gaya mun ta yadda mutum zai buɗe swap free account. Suka kasa bani amsa. Daga wannan ranar ne na ci gaba da cewa sai na sanar da duk wanda na san, duk wani channel ko kuma duk wani kafa ta social media da na je na saka wannan Axi ɗin. Daga ranar na ce to in Allah da sai na je ɗaya bayan ɗaya na sanar da su saboda in fita haƙƙin su. Na shiga WhatsApp, kamar yadda na tallata musu a WhatsApp, na sanar da su. Sannan nan ga YouTube and TikTok, duk da ban sanar da a TikTok ba, to gashi zan saka har TikTok insha Allah. Yanzu zan sanar da 'yan TikTok cewa ga fa matsalar wannan Axi broker ɗin. Ba dan ɓata musu suna ba, saboda kawai in goge abin da na yi talla, daga baya na gano kuskure. To ya kamata in goge, in wanke kaina, in sanar da mutane cewa ga fa kuskuren da na gani a ciki. So idan na sanar da wannan kuskuren, na san insha Allahu shikenan na fita. Wannan swap free account da ba sa yi, ni ina ganin cewa bai kamata in bar mutane hakan nan su ci gaba da cutuwa ba. Daga baya, a farkon lokacin da na fara trading da su, ban san hakan ba, sai daga baya na yi discovering haka. Dalilin da yasa ban taɓa holding position ba sai da na wajen wata guda ina amfani da su, kawai sai na holding position, kawai sai na ga an yankan mun charges. Daga nan na san cewa yes, suna dealing da swap. Sai na ce to gaskiya dole zan ƙara bincike akai. Daga nan na fara yi wa account manager ina magana, sai ta fara yin magana, a'a, ai swap free account is very cost, kaza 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 kaza, har ta kai matakin da muka yi zama da, tunda ni lokacin na ina matsayin partner ɗinsu, IB partner ɗinsu. Shi kuma IB partner ɗinsu recruiting ɗin mutane suke, sai ka yi applying za su baka. To sai na yi musu magana, har muka yi zama da su da members ɗinsu, har da ma babban account manager ɗinsu na Afirka gaba ɗaya. Na muka zauna da su, suka gaggaya min duk wasu maganganu a kai, muka tattauna, na ga ban gamsu ba, shi yasa na ce to zan sanar da al'umma. To wannan shine dalilin yasa na ce ba sa swap free account. Swap free account shi kuma shine nan solution for any Muslim trader. If you are Muslim trader, so gaskiya you need swap free account, ba swap account ba. Dan haka wannan shine matsala ta farko da Axi suke da shi. Idan kaga zaka ci gaba da shi, sai ka ci gaba da trading. In kaga ba zaka iya ba, to ina baka shawara ka canja ka tafi wata broker din. Ga broker nan da yawa, in ka duba channel ɗina ma za ka ga na yi tallan broker da yawa wanda they are very important. Sai ka ɗauki wacce kake ganin ka gamsu da ita, especially irin kamar Exness, ina yawan tallata kuma bana jin kunya akai. So zaka iya tallan wannan. Wannan shine nan matsala ta farko da Axi trading ko kuma Axi broker suke da shi. Sai matsala ta biyu wacce zan bayani yanzu ita ma insha Allah. To now sai matsala ta biyu. Matsala ta biyu, they have very wide spread. Idan na ce wide spread, na san da yawa sun san what is spread. Idan ma baka san me spread ba, if you are new in forex trading, so I have to tell you what is spread. Spread wani bambanci ne na bid and ask price, ma'ana farashin da zaka siya da kuma farashin da zaka siyar. Idan zaka yi buying ga farashi, idan zaka yi selling ga farashi. Wannan yana cikin hanyoyi da brokers suke samun kuɗi da shi. To suna da matsala a wajen spread. Spread ɗinsu is very wide, ma'ana yana da faɗi, yana da tsada. Za su sayar maka, sannan kuma za ka yi buying a wajen su da very low, sannan za ka yi selling very high. So da akwai matsala wanda za ka ga idan ka shiga trading, kafin ma ka fara samun profit ana ɗan jan lokaci. So don haka wannan matsala ita ma yasa nake ganin gaskiya is very wrong a ce ka ci gaba da trading ɗinsu. Akwai broker masu yawa wanda suke da tight spread wanda su ya kamata a ce ka yi amfani da su, ba wannan broker ɗin ba. Don haka nake ganin ya kamata in gaya muku wannan spread ɗin, karka abin nan. Ta yadda za ka gane broker yana da wide spread ko kuma tight spread shine nan: idan ka shiga cikin MetaTrader ɗinka, za ka ga layuka guda biyu, da ja da kore. So idan ka ga wannan layukan guda biyu na ja da kore, layin da yake a sama a nan, idan za ka yi buying a na saman nan, farashin na sama za a sayar maka. In za ka yi selling kuma, a na ƙasa za a sayar maka. Akwai broker da yawa wanda ba ma za ka gane cewa akwai bambancin ja da kore ba, amma ita wannan broker ɗin yana da faɗin da za ka gane, kuma in ka shiga dan ɗan ƙaramin moving na market ba za ka ga ka samu profit ba, sai dai kawai ka ga kamar ma bata motsa ba. Dan haka shi ma wannan matsalar ta spread, ina ganin Gaskiya abu ne reliable wanda bai kamata a ce ka yi ka ci gaba da amfani da ita tunda akwai wanda suke da spread mai kyau wanda ya fi nasu. Kamar misali, idan zan iya baku, zan iya cewa ku kamar irin funded accounts ko in ce prop firm accounts da muke amfani da shi, irin su let's say My Funded FX, irin su FXFIY, irin su wannan Funded Next, dukansu suna da wide spread wanda ba kamar wannan yake ba. Don haka bai kamata ka yi amfani da shi ba tunda su nasu gaskiya ya yi tsada. Sai ka duba wanda ya fi sauƙi. Ya kamata sai ka yi amfani da wannan tunda shi ya fi normal. Wannan shine nan matsalar su ta biyu. Now number three. Matsalar su ta uku shine nan a wajen withdrawal. Gaskiya ba suna da very delayable withdrawal. Idan nace delayable withdrawal, suna delaying kafin kai withdrawing. Za ka ga farko za su yaudare ka da cewa za ka instant deposit ne, in za ka yi deposit kana yi zai shiga. Amma wajen withdrawal sai ka gaya wa maƙotanku, especially withdrawal na farko. Idan ka tashi withdrawal na farko, za ka ga kayi kayi sai su ta rejecting, kayi sun yi rejecting, kayi sun rejecting. To sai su ce da kai sai ka kawo proof, sai ka kawo statement. In ka kawo yaƙi, haka za su yi ta ja maka aji. Wallahi akwai wanda na gani sai da ya sati guda, ya haura sati guda yana ta withdrawal, gashi yana ya matsu da kuɗin shi ya cire amma ya ƙi. Amma withdrawal kuma na farko shi yafi komai wahalarwa da bada matsala. In dai kai na farko, to insha Allahu ba za ka samu matsala a sauran na biyun ba. Amma na biyun shi ma za ka iya withdraw, za ka iya requesting withdrawal ya awa 5, awa 10, awa 12 bai zo ba. So amma in dai kai na farkon nan, to in dai ka tsallake na farkon, Allah ya yarda shi kenan ka wuce wannan. Lastly, number four. Matsalar su ta huɗu shine they are not user friendly. Shine number four, they are not user friendly. Idan na ce user friendly, matsaltsalu ne da yawa, ba sa ba shi customer ko kuma client damar shi. Bari in baku misali, kamar wannan withdrawal ɗin, zaka zo kayi requesting withdrawal, sun yi rejecting, kayi sun yi rejecting, ka ƙara yi sun yi rejecting. To da zaka je wajen account manager ɗinka, wanda kafin kai deposit zaka ga har takura maka suke da email, su taimaka magana ta WhatsApp akan kai deposit. To amma da in ka zo wajen withdrawal kuma, za su nuna maka su ba ruwansu, kawai ka je kai ta jarraba da kanka, instead of su taimaka maka da hanyoyin da za ka yi withdrawing ɗin, sai ka ga suna ta baka matsala. Sannan idan ka duba cikin rating ɗinsu na Play Store, za ka ga shi ma is very low. An critical comments ko in ce critical reviews kamar suna da yawa sosai. Ba a yi rating ɗin shi ko 4 point wani abu bai ce ba, 3 point something ne. To kun ga kenan bai kamata a ce ka ci gaba da trading da su ba, because capital ɗinka ka saka a ciki, kuma capital ɗinka suna cikin risk. Kaga ai no za mu yi tunanin kawai bai kamata hakan ba. So don haka nake baku shawara akan gaskiya, ka canza broker, ka lalubi wacce za ta fi ta zama reliable, sannan za ta fi ta zama profitable. Kai fa kana neman difference ne, ka samu ɗan profit ɗan kaɗan ka fita. To kuma sai aka ce da kai ga waɗannan matsalolin, kamar spread, ka samu profit ɗan kaɗan, spread sai ka ga spread ya maƙe maka. Sannan idan dare yayi sun buɗe spread ɗin ya ƙara faɗi sosai, wanda duk yadda za a yi wahala ka ci riba, amma za ka ci riba sai dai ka ci ƴar kaɗan. To duk waɗannan matsalolin gaskiya su nake ganin da na tattara su, nake ganin ya kamata in sanar da al'umma na domin su kiyaye, su guje wa wannan broker, wanda gaskiya a farko kafin na sanar da ku na yi bincike a kai. To amma ban hankali na bai kai kan waɗannan matsalolin ba, sai daga baya bayan mun fara amfani da shi na fara gane irin waɗannan matsalolin. Don haka ina fatan idan ka ga dama, ban yi wannan bidiyo domin in ɓata Axi ba, ban yi wannan bidiyo domin in kashe musu kasuwa ba, ban yi bidiyo domin in ɓata musu suna ba. Na yi bidiyo ne domin in wanke kaina. Na yi saboda a farko na ce a shige su, to ni ina sanar da iya waɗanda suka yi rajista an dama yi IB cewa ga fa matsalar su. Idan ka ga dama ka ga yes, cewa kai ka gamsu da waɗannan matsalolin nasu, za ka ci gaba da trading, to normal ne. Idan kuma ka ga cewa a'a, kai wannan matsalolin sun maka tsauri, ba za ka iya ba, to sai ka haƙura da su. Normal shine nan. Wannan shine nan. Lastly, ina ƙara tuna muku kan registration ɗinmu na online, na ajin ido da ido yana nan yana ongoing. Sannan kuma registration na ajinmu na online shi ma na forex trading ana nan ana yi for just 10,000 naira. Kai mun magana a WhatsApp ko kuma ta Telegram insha Allah, especially da WhatsApp specifically. In kan magana zan maka, zan yi attending ɗinka, sannan In kai making payment, sai a saka ka a cikin class ɗin. Sannan latest class ɗinmu na video editing da kuma cartoon and animation da kuma graphic design, shi ma yana nan, for just 3000 naira za ka registration ɗin shi. Kuma a very soon za mu fara karatu a wannan aji insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.